Ka yi dukkanin abin da na ce maka. To.
Alhaji, ya aka yi?
Ni ko ina so in tambaye ka.
Ina jin ki.
Ya za ka ji idan ka waye gari ka ga na mutu?
Kinga, ba na son irin wannan magana. Ki sani fa, ke ɓarin jikina ce. Sannan kar ki manta, rayuwata tamkar konko take idan har babu ke a cikinta.
Allah ya huci zuciyarka, angona. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba, kuma ba zan taɓa gudun ka ba, har abada. Murmushin ma to kaɗan za ka mu. Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Ba na so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ganki wata kala?
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.